Saboda haka a gashi ta ce tana magana da Turanci ko? You say that you speak English, right?
The
So you want to be a Muslim. Now, is there anyone that forces you to be Muslim? You yourself want to be Muslim. So I want to say some words. Can you repeat after me? You should repeat after me. If I say it, you repeat. Ashhadu Allah ilaha
ilaha
illallah
illallahu wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Allahu Akbar.
Takbir, Allahu Akbar.
Our sister, now you are Muslim. You become a Muslim. You should be performing your prayer 5 times every day. Like now, from now on, you will start trying how to fast because now we are in the month of Ramadan, right? You know that. So what is your name? What is your name presently?
Like your actual name.
Sarah. What is your name? Your current name? Alina Sarah. Do you want to change your name? Or you continue using your name? Sarah. Oh, may God bless you.
Amin.
It is a good name.
Uh-huh.
So now, our brothers and sisters, we tell you that because of most of the time, our scholars are preaching people and drawing their attention to sensitize them to understand the actual meaning of Islam. This is the reason why she came here now to accept Islam from us. So we ask Allah to give her paradise. So now you are Muslim.
Amin.
I don't know whether in the past you are a Christian. So we should stop here, no problem. So may God bless you, our sister. So you can find a place and stand and sit down.
Maryam.
Na, ta ce sunanta Sarah, sannan kuma ta ce Saratu kenan, ta ce kuma tana so wai za ta ci gaba da amfani da sunanta.
Saratu ma yayi.
Eh, Saratu ya shi ma suna ne mai kyau, za ta iya amfani da shi, sai dai idan tana da ra'ayin canjawa za ku iya ku tambaye ta. Ban san ko Muhammad zai yi magana da ita ba idan tana da ra'ayin canjawa, idan kuma ba ta da ra'ayi suna ne mai kyau da za ta iya amfani da shi.
Wai tana son Fatima.
Tana son?
Fatima.
Fatima.
Now, so from now on your name is Fatima. It is a good name. May God bless you. Sunanta Fatima, Allah ya mata albarka. Allah ya saka mata da alkhairi. Allah ya albarkaci zuriyarta. Allah ya sa ta haifi babban malami.
Amin.
Babban hamshakin kasur kuma bijimin malami muke so ta haifa. Allah ya kawo shi. Allah ya mata albarka. Allah ya bata zaman lafiya. Allah ya kawo mata ci gaba. Allah ya saka fahimta tsakaninta da yan uwanta. Wannan dalili kuma Allah ya sa yi dalilin da wasu kuma daga cikin yan uwanta za su zo su ma su karɓi wannan addini. Allah ya saka mata da alkhairi. Saboda haka za mu dakata a nan insha Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Sallu ala nabi.